Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 58. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Iman na ganin ta dama ta bar wajen da sauri ta ɗau hanyar apartment ɗinsu. Umma ce ta fara hango ta, sai kuma ta koma tana kalle-kallen parking space ɗin. Don ganin ita da waye, tana ganin Mujahid. Ta bi bayan Iman da mugun sauri. Hajiya Saude na biye da ita, fusgo ta Umma ta yi ta ce, "Uban me kike yi gun Mujahid? Me ya kawo ki wajen shi? Me wannan kuma a hannunki? Shi ne ya baki ko?" Mujahid dama na ganin haka ya taho gunsu da sauri kafin Iman ta wani ɓata fuska. Tana kallon Umma ta ce komai, ya ce, "No, ba ta aka yi gift ɗinta na walima. Shi ne take nuna min." Wani mugun kallo Umma ta watsa mishi ta ce, "Take nuna maka ka yi mata me? Don tana karuwanci an ba ta laptop kuma sai ta taho ta nuna maka?" Da mamaki yake kallon Umma ya ce, "Haba Umma, me haka?" Tsawa ta mishi ta ce, "Tambaya ta kake yi? Shari ne mata, ba iskanci take ba? Ai wallahi ko Ƙur'ani zan iya dafawa rantsi iskanci take yi. An ce muku a banza yaron nan ke kashe mata kuɗi, ai kawai sai dai Allah ya shirya mana zuri'a. Amma sai ta kawo wani shegen laptop ta nuna maka, kai uban me da shi?" Iman da ya kallon Umma kawai take hawaye ciki a idon ta. Hajiya Saude ta karɓi laptop ɗin ta ce, "Lallai kam Allah ya shirya mana zuri'a. Amma dama waye bai san 'ya'yan masu kuɗin nan ba?" Miƙa ma Iman laptop ɗin ta yi ta ce, "Karɓi. Allah kuma ya shirye ki." Iman ta ƙi amsar laptop ɗin. Hawaye ya cika idonta. Umma ta ce, "Sake mata tsiyarta mu wuce idan ba za ta amsa ba." Daga haka Umma ta wuce. Mujahid ya sa hannu ya amshi laptop ɗin hannun Hajiya Saude. Ta bi bayan Umma tana kwaɓe baki. Iman ta fashe da kuka tana kallon shi, bin uwar ta sai da kallo, zuciyar shi na ta farfasa shi ma har suka fita gate. Kamo hannunta ya wuce bayan apartment ɗinsu da ita suka tsaya, cikin lallashi ya ce, "Ki daina wannan hawayen. Don Allah ki daina, ki rabu da komai. Ki goge wannan zancen daga cikin zuciyarki." Sai sheka ta fara yi ya ɗere ya ce, "Ba za ki daina kukan ba?" Goge idonta ta fara yi, ya sa hannunsa yana share mata idanuwan nata. Murmushi ya yi murya can ƙasa ya ce, "Ai ki daina wannan kawai, ki manta da komai." Turo baki ta ta ce, sai ta ba shi dariya, ya ja hancinta hankali ya ce, "Haba dai, ke kin fiye fushi." Ta sunkuyar da kanta bata ce komai ba. Miƙa mata laptop ɗin ya yi ta amsa ya ce, "Yi wucewar ki ciki. Ranar Lahadi sai ku zo gidana tare da inna in baki sauran gift ɗin naki." Make kafaɗa ta tana turo baki ya ce, "Saboda me?" Ta wani haɗe rai ta ce, "Ba na son matarka. Ba na son ta kwata-kwata." Kasa cewa komai yayi yana kallon ta can a hankali ya ce, "Amma kuma ki ma gidanku ne, gidana ai naki ne." Ta ce, "To ai ita bata san haka ba, ko baka gaya mata ba ne?" Dariya sosai ta bashi don sai da ya yi ta taɓa baki ta ce, "Ni dai ba na son ta kwata-kwata." Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "To ni zan zo in ɗauke ku da kaina." Iman ta ce, "To, ka san me Sadiq ya bani?" Shiru yayi yana kallon ta, lokaci ɗaya mood ɗinsa ya canja. Can dai ya ce, "Waye shi?" Ta waro ido ta ce, "La, baka san shi ba yaya?" To ai shi kenan, sai da safe. Daga haka ta wuce da sauri tana murmushi, ya bi ta da ido. Har titi Umma ta raka Hajiya Saude, suna tafe suna hira. Hajiya Saude ta ce, "To ke kin dage tana karuwanci, ta ya kika san haka?" Umma ta yi dariya ta ce, "Ni kuwa zan fi kowa sani. Ai ki bari kawai, in Allah ya yarda sai uwarta Aisha ta ji kunya. Sai ta gwammace a juyarta ta dawwama. Ba ta rufe bakin mutane da sauran ciwo ba." Hajiya Saude ta ce, "To Allah Ubangiji ya tabbatar da hakan.
Amma fa kamar familin Bulasawa na ga son ta suke. Umma ta jiranta ya wani ɓaci ta ce, to ai ba za su so ɗansu ya auri wacce ya lalata a waje ba. Kuma muna nan sai Iman ta yi ciki a waje ba a ɗakinta ba. Dariya sosai Hajiya Saude ke ta yi, Umma ta ja tsaki ta ce, baki san ni ba ne, wannan yaron shi ne ajalin ita da uwarta. Ba sai wani rawan kai suke uban ya mata kyautar rabin miliyan ba, ai za su gani. Iman na gyaran ɗakin ta da safe misalin ƙarfe 9 bayan ta gama shiryawa Ammi ta shigo ɗakin. Tana kallon ta ta ce jira kike in zo in fito da ke Iman. Iman ta ce yanzu zan fito. Fita Ammi ta yi daga ɗakin Iman ta bi bayanta ta fito falon tana kallon Inna da ke zaune. Ta cakare cikin atamfa da hijab ta yi tagumi. Iman ta ɗauko gogaggen hijabinta tana kallon Inna, Inna ta ki kallon ta ta taɓa baki ta ce, ko dai ba ku da tsari ba ku da kirki. Tun jiya in ce miki za mu fita amma saboda wulaƙanci ki bari in zo in zauna kamar wata rantalalliya na jiran ki. Iman ta ce ni shayi kawai zan sha, kullum sai ki sa mu dinga zuwa gidan mutane da asuba ba su tashi ba ana mana wulaƙanci. Inna ta zaro ido ta ce ni babu wanda ya taɓa wulaƙanta ni, ki ji tsoron Allah. Ba kuma ruwanki idan ma tsakar dare zan je gidan mutane. Wallahi ki daina haka ba halin zaman gidan miji ba ne. Iman ba ta tanka mata ba ta wuce kicin ta ɗau shayi ta ɗau biredi ta fito. Sai da ta ji ta ƙoshi sannan ta ajiye sauran biredin. Inna dai ta wani tsoke fuska Iman ta dawo falon ta ce na gama. Tsaki na ta ja ta miƙe ta nufi ƙofa ta ce mutane dai ba tsoron Allah a zuciyarsu. Jiya mu yi magana rimi-rimi ki dawo nan uwarki ta ce kai ki shirya. To ta makanta ai, dama ba Fulatani kuma kai dai ka yi ta fatan ku rabu lafiya da shi, ni dai ba ruwana. Ammi ta yana goge-gogenta a falo bata ce komai ba. Iman na kallon Ammi a hankali ta ce amma sai mun dawo. Ta masa Allah ya kiyaye hanya ta ci gaba da aikinta. A daidaita Iman ta tsayar masa bakin titi inna ta shige a daidaitan ta zauna. Iman na kallon sa ta ce Kabala za a kai mu. Da mamaki inna ta ce ka ji jaraba ko yaro. Ina ruwanta ita dai ba kawai ta shigo ba. Yayi dariya ya ce ai da gaskiyar ta kaka gwara ta tambaya ta ji ko zan je. Iman ta wani haɗe rai ta shiga Inna ta ce ba ta da wayo ne, ai ko ɗin ba wai tsoron Allah gare ku ba. Da mutum ya tsaya gaya muku inda za shi sai don mugunta ku fasa zuwa can ɗin. Shi yasa nake shigewa kawai abuna in zauna. Ina zan iya daga talallu. Murmushi kawai mai daidaitan yake yi ya ce gaskiya ne kaka. Da dai ƙofar gidan ta Rasulu mai adaidaitan ya tsaya. Inna ta ce kaga gidan aminiyata ta Rasulu kenan na zo. Kuma babu irin motar da babu a gidan 'ya'yana. Kawai dai na yi ra'ayin hawa a daidaita ne. Kaga kuma ni tsohuwa ce sai an bani ba wai miji gare ni ba. Kai koma da mijin yanzu shi ma ta kansa yake yi da ya ji da tsufan shi. Don haka ni dai ba wata mai kuɗi ba ne har ₦30 an sha kawo ni gidan ta Rasulu shekaru kusan 10 da suka wuce. Tana magana tana duba jakarta ta fito da ₦70 ta miƙa mishi. Ya ce kaka kuɗin ku 250 ne. Ina ta wani zaro ido ta ce kai ɓarawo ne ɗan nan. Akan tsohuwa kuma satan naka zai ƙare yau sabida baka tsoron Allah. Tuni Iman ta shige cikin gate ɗin gidansu ta Rasulu. Tana shiga falon ta Rasulu ta fito ɗakin ta da sauri tana cewa shegu dawowa kuka yi marasa zuciya. Ganin Iman ta ce a'a ko kuma daga ina. Iman ta zauna ta gaishe ta ta Rasulu ta amsa ta ce ga ca nake mayan yaran nan da na kura ne suka dawo. Duk sun dame ni wata kilma iyayensu ba su tashi ba. Ni kuma sai aka ce musu an halitto ni ne don wahalar jikoki ya kashe ni. To ni ko su Muhammadu da. Shigowar inna ya sa ta shiru tana kallon ta ta ce ashe tare kuke Asabe. Inna na nuna Iman ta ce ke ɗin nan na baki da kirki. Kina ganin mutumi zai fara cin mutunci kan kuɗi kika gudu kika bar ni daga ni sai raina.
Ban ga amfanin biyo ni da kika yi ba ma, don wallahi sai a iya kama na na kaɗa mini shegen duka a titi, ki sai da abinki, wa zai maka haka ban da bare dama. Ai Bukar ba zai mun haka ba. Ta Rasulu na kallon Iman ta riƙe ba ta ce gaskiya kam naka ba zai maka haka ba dama. To ya kuka ƙare da mai mashin ɗin Asabe? Inna ta ce ‘yan arziki suka taso suka ba shi 200 a nan wajen, ni ban ma san su ba, ni dai na ce Allah ya isa don 70 ne niyyar bashi, tunda ba a ƙasa ake haƙo kuɗin ba. Iman ta wani ɗaure fuska kamar za ta yi kuka ta Rasulu ta ce ai yanzu yawanci duk ɓarayi da ke fashi da makamai a da su ne suka koma aikin a daidaita, amma dai ai gwara haka ko da ce suna shiga gidajen mutane. Inna ta ce wallahi ni ma na yi tunanin haka, dan har sai da na tambaye shi ko ɓarawo ne shi, kuma baki gan shi ba baƙiƙirin malam. Ni dai da ƙyar idan zai yi imani lokacin da yake ganiyar fashi da makamin nashi. Ta Rasulu ta shimfiɗa mata tabarma ta ce tunda kuka rabu lafiya ai alhamdulillah, ya sa Amadu da Bukar? Inna ta zauna ta ce Amadu yana nan lafiya, Bukar kuma yana can gun neman na kai. Maganar da kika ce sai na zo za mu yi jiya da rana. Wallahi gaba ɗaya hankalina ya kasa kwanciya. Ni dai ina idar da sallar asuba na fara aikace-aikace na gama. Na sa ruwan zafi na wanka na fito na shirya. Na kaɗa shayi da biredi na sha sannan na fito. Wannan mata da ke zaune ita ta ɓata mini lokaci. Banda haka da tun sassafe ma za ki ganni a gidan nan. Ta Rasulu ta ce ai gwara da kika zo dama. To ni dai na je na samu mutumi kamar yadda muka shirya. Kuma ga maganganu dai ba daɗi. Wannan yarinya dai da ke zaune gaskiya ido ya yi katutu a kanta da matsala ba kaɗan ba. Inna ta ba da ƙarfi tana gyaɗa kai ta ce ya tsole kuwa idon don ubansa ko ma na wasu shegun ne su rasa wanda za su samu ido sai Iman. Ta lallai lalacewa ta tabbata wai jikar Fatu za a sa mai ido. Ta Rasulu ta ce ato ga dai shi nan ya ba da ice da za a yi ta yi ta wanka da shi ta kuma dinga sha. Da na hayaƙi duk na sati guda kuma ku rufa min asiri. Ko da kuskure kada ta yi tsallaken kwana ɗaya ba ta yi ba, don ni ba wahalalliya ba ce, ba ku ji ƙafata ba da na dawo kamar zan daddatse su in huta. Ni ban da mata ki ce Iman ɗin ina ruwana da lamarinta. Tunda muke da uwarta ina ganin dai in ta tako gidan nan to Asiya ce ta haihu, to ina dalili. Kawai albarkacinki nake wannan wahala. Sannan abin tsoro da tashin hankalin fa ce min yayi na kusa da ita sosai ne ke son ganin ya tarwatsa rayuwarta. Ke kya yadda Asabe, wallahi kai ki bari ta yi wasa da magungunan nan. Inna ta yi tagumi ta ce amma dai me yasa yanzu ba a tsoron Allah ne ta Rasulu? Mu zamaninmu duk inda ka bi tsoron Allah ake kaca-kaca ba wasa. Kowa ya saka Allah a rai. Yanzu kuwa tsoron Allah ya yi ƙaranci. To ko dai gun aikinsa ne aka sa ma 'yar nashi ido. In ce ya haƙura da aikin ya dawo mu zauna Allah zai rufe asiri. Tsaki ta Rasulu ta yi ta ce ka ji ki da rikicin tsufa. Ce miki aka yi fa na jikinku ne ke son cutar da ita. Inna ta ce lallai zai cutar da kansa kuwa ko ma waye. Zai san jikata yake nufin cutarwa. Ko yanzu dai abin da zai faru yanzu shine kowa dai ya san ni 'yar gaskiya ce sabili da haka ba zan yi abin da bai kamata ba. Shiryawa kawai za mu yi ni da ke mu koma wajen. Insha Allah ko nawa ne ni zan biya a mayar da nufin sharrin da ake ma jikata kan 'yan masu binta da sharrin ba shi kenan ba. Ta Rasulu ta ce haka ma za a yi yanzu dai bayan kwana 2 ki taho ki kwana a nan dan da asuba za mu fita amma gaskiya sai dai mu sami ƙaryar da zan gilla ma Asiya da mijinta dan sun ce in daina jajibe-jajibe. Ni ko jajibe-jajiben da nake na neman lafiya ta ne da na jikokina da 'ya'yana. Yanzu abin da duniyar nan baki ɗaya ba gaskiya wa zai zauna. Bana bi ta nasu ba na san komai su yara ne. Inna ta ce ai ki ƙyale yaran yanzu mun dai haife su ne ba ma haifi halinsu ba.
Ni ma dai kafin in fito sai na gilla ma Amadu ƙarya don ba lallai ya yarda ma in taho ba. Ta Rasulu ta ce ato wa zai zauna, ita dai Iman na zaune fuska a ɗaure sai kallon TV take. Ina bata bar gidan ta Rasulu ba sai kusan ƙarfe 12. Ta Rasulu ta ɗauko ₦50 ta bata wai su hau mota. Ina ta taɓa baki ta ce, da dai ba masu fashi da makamai suka koma yin ɗan sahun ba, ba ruwana ajiye gantalalliyar 50 ɗinki zan ina da 100 zan lallaɓa ya kai mu gida. Sabulun wanki ƙwaya ɗaya ta Rasulu ta ɗauko ta miƙa ma Iman ta ce ga shi kya wanki ‘'yan kamfai, ni dai ba ni da komai, ɗakin duk maroƙa sun zo na kwashe musu komai, gashi wata bai ƙare ba. Iman ta amsa ta ce na goge na gode. Har bakin titi ta Rasulu ta raka su, ina ta riƙe ledan magungunan hannu bibbiyu tsabar muhimmancin da ta ba su. Ta Rasulu ta tsayar da daidaita ta ce kai yaro nan nan Malali za ka kai su. Kaga dai ba miji gare ta ba ya rasu. Nawa za ka kai ta? Mutumin ya ce 300 kaka. Ta Rasulu ta buga a daidaitan ta ce doje ka. Mu ma neman 300 muke kuma ba mu taɓa fashi da makami ba mu dai. Mai adaidaitan na dariya ya ce nawa za ku ba da kaka? Ina ta ce to ko dai ya kai ni gidan Mujahid kawai tunda ya tare sau ɗaya na je gidan. Ta Rasulu ta ce to shiga ko nawa ne Mujahid ɗin zai ba da. Ina ta shiga tana kallon Iman da ta ce ni gida zan wuce. Ina ta kalli ta Rasulu ta ce kin ga jarababbiya ko? Ta Rasulu ta ce dalla shiga kuje. Duk saboda ke tsohuwar nan babu ƙoƙarin da ba ta yi amma ba ki gani. Inda ta uwarki ne ai sai dai a kashe ki mu taho muna kuka. Iman ta shiga daidaitan kamar za ta yi kuka, ta Rasulu ta juya ta yi wucewarta. To uwa a nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.